Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙaddarata sanadin haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dr. Hisham ya ce, "Wallahi ban isa zama jarumi a gaban Barista Benja ba, ƙarya nake. Don ko kai ɗin nan na san ba za a rasa tsoron Benja a ranka ba. To ya isa haka." James ya faɗa yana kashe wayarsa. "Shegen kaya, da ka ƙaryata mana." Cewar dakta ya ci gaba da bawa motarsa wuta. Benja kuwa ganin motar ta canza hanya kawai sai ya ci gaba da tafiyarsa. Yana ayyana cewa ko ma waye ya ci gaba da bibiyarsa in dai yana da rabon shan wuya. A hankali ya danna horn, cikin sauri mai gadin gidan ya buɗe masa gate, yana mai yi wa Benja sannu da zuwa. Jinjina kai Benja ya yi tare da shigewa cikin gidan. Adda Batul da ta riga ta san da zuwan nasa ita ta buɗe masa ƙofa tare da yi masa barka da zuwa. Amsawa ya yi idanunsa a kan Farin da ke zaune a kan kafet ɗin da ya yi wa falon ƙawanya. Ga dukkan alamu dai bata lura da shi ba, don gaba ɗaya hankalinta yana kan kayan wasan da Adda Batul ta tara mata, wanda ta tare suke yi ita da ƙaramin yaro, yaron Addan wato Adil. Daga baya ne ya yi bacci, ita kuma ta ɗora daga inda suka tsaya. Sassanyen ƙamshinsa da baya mantuwa a gare ta ne ya fara busowa cikin ƙofofin hancinta. Hakan ne ya sa ta ɗagowa da wani irin hanzari tare da ɗoki wanda ya bayyana har saman kyakkyawar fuskarta. Da gudu ta miƙe tare da nufo shi gadan-gadan. Har ta zo gab da shi sai kuma ta tsaya cak tare da ɗan duban Adda Batul da take ta zabga mata harara da ya mata nuni a kan kar ta sake ta fara shiga jikinsa. Ganin ta tsaya tana shirin fara musu wannan azababben kukan nata da baya jin rarrashi, sai ya kamo hannunta cikin tattausan tafin hannun shi tare da ɗaura yatsan shi saman jajayen leɓɓanta. Adda Batul ta ce, "Barista, zauna, idan ka biye wa Farin ba za mu yi komai ba face shiririta." Zaman ya yi amma tare da Farin da ta maƙale hannun shi kamar wanda zai gudu. Abin da suka tattauna sirrinsu ne, wataƙil zuwa nan gaba za mu iya sani. Da zai tafi da ƙyar Adda Batul ta raba shi da Farin. US. Dr. Adam ya kai ya kawo ya fi sau a ƙirga. Waya ce riƙe a hannun shi, daga dukkan alamu yana cikin damuwar rashin samun wayar. Ita dai mom ɗin Jamila kallo kawai take bin sa da shi. Zama ya yi yana mai goge zufar da ta fara taruwa a saman goshinsa. Me yake shirin faruwa? Ina Jamila take? Me take yi da har zan yi kwana 7 ina neman wayarta ba ta shiga? Daga baya kenan, lokacin da kake son aikata abin da zuciyarka ta raya maka, ai cewa kai babu ruwana, don haka yanzun ma babu ruwana, amma kuma ka sani duk abin da ya sami ‘yata ba zan taɓa yarda ba. Don kana sane da cewa hakan za ta faru. Mom ta faɗa tana goge guntun hawayen da suka maƙale a kwarmin idanunta. Dr. Adam bai iya ce mata komai ba sai ma wayar da ya kuma ci gaba da kira ko zai dace. Jin wayar ta shiga har tana ringing ya sa shi sakin guntuwar ajiyar zuciya. Amma ga tarin mamakin shi har wayar ta yi ringing ta gama ba a ɗaga ba. Wannan dalilin ne ya sa hankalin shi ya kuma tashi. Tashi ya yi ya haye saman ɗakinsa kamar wanda ya fita daga hayyacinsa. A yanzun duk wani tunaninta ya ta'allaka da yadda za ta kawar da babbar matsalarta ne. Sai yanzu take ganin wautarta na rashin fara kawar da Yaya Dikko. Ga shi nan yanzu ita ce ta zamar mata ƙadangaren bakin tulu. Wata zuciyar ta ce, "Kawai ki sa mata guba ita ma ta wuce." Cikin sauri ta girgiza kanta, hakan ba za ta yiwu ba. Idan ta yi mata amfani da guba dole sai an yi bincike a kan sanadin mutuwarta. Ga shi kuma a ɓangaren su sun hana Dr. Hisham damar ci gaba da kula da lafiyarsu. Tabbas wannan karon tana da buƙatar dogon nazari kafin nan da zuwa fitar takaba. Da wannan tunanin ta samu matsaya har ta iya ɗan rintsawa. Duk kiran da yake mata a kan idanunta suke shiga kuma suke katsewa. Dole ta hora mahaifinta ta sigar da ta san cewa dole zai ladab, har ma ya sanar da ita abin da take son sani a kan alaƙarsa da Ummi. A wancan karon idanunta sun rufe ne a kan soyayya har ta faɗa cikin ramin da ya haƙa mata. Ya kuma lulluɓe ta da daɗin zance wai kar ta tambaya kuma kar ta yi dogon bincike ko nazari. To me hakan yake nufi? Me yasa zai ce hakan bayan ya san ya yi abin da dole za ta tambaya ɗin kuma za ta yi nazari da binciken?
Tabbas akwai wani abu a ƙasa, akwai wani sirri da mahaifin nata ya ɓoye mata. Amma dole za ta sani, sai ta san wace ce Nadiya da kuma alaƙarsu da ita. Juyawa ta yi tare da rufe idanunta tana hasko fuskar Barista Benja wanda ta ƙi gushewa daga cikin idaniyarta. Haƙiƙa idan ta ce ba ta son Benja ta yi wa kanta da zuciyarta ƙarya. Haka kuma idan ta ce za ta saka kanta cikin lamarin soyayyar shi, shi ma ta yi wa kanta ƙarya. Tun daga dai yadda ta fara kasance mata duk akan sanadin son nashi da bai san ma tana yi ba. A halin yanzu ma ta san ya manta ko da me irin sunanta ne ma a cikin rayuwarsa. James ya dubi Dr. Hisham fuskarsa cike da annuri ya ce, gaskiya Benja mugun shege ne. Wato wannan gidan da bai fiye taka ya je a ƙafa ba shi yake wannan mugun zagayen? Dr. Hisham ya ce, Barista Benja yana da matuƙar wayo James. Na san cewa bai san mu ne ke bibiyarsa ba, amma kar ka yi mamakin idan aka ce maka ya gano mu cikin awa ɗaya tal. Shi ya sa nake ƙara baka haske akan cewa mu kula da takunmu da kuma motsinmu a kansa don mu kasance a ankare. James ya ce, na fi ka sanin wannan dakta. Yanzun dai tunda mun gano inda yarinyar take, me ya kamata mu yi don cika wa mama burinta? Ɗan jim Dr. Hisham ya kafin ya ɗauki biro saman tebur ɗinsa ya ɗan yi zane sannan ya ce, ina ga kawai mu tura makasa har cikin gidan su soka mata wuƙa. James ya ce, wannan ma shawara ce, amma kar fa hakan ya zama da matsala. Babu wata matsala in dai mun ba da hotonta. James ya ce, idan kuma hakan bai yi ba ya kenan? Zai yi ma, zai ma yi, kai dai ka daina ma wani kokwanto a kan hakan. Cewar Dr. Hisham kenan. Jinjina kai kawai James ya yi kana ya ce, shi kenan zan nemi masu yin wannan ɗin kamar ka bar komai a hannuna. Daga haka suka rufe tattaunawar tasu. Yau ma dai tun da ya fito idanunsa a kan wannan mai rufaffen jiki da fuskar suke. A yanzun dai ya shiga kokwanto a kan matar. Saboda yawanci duk lokacin da ya zo ofis ɗin Dr. Hisham, idan ya fito sai ya ganta. Wayar shi ya zaro daga aljihun gaban rigar shi. Kiran Dr. Hisham ya shiga yi yayin da idanunsa suke kan wannan matar da take tsaye daga can gefen shi. Babu wani alamun da za ka gani ka san cewa ta san da wanzuwar James a wajen. Kira ɗaya Dr. Hisham ya ɗaga yana cewa, ka yi mantuwa ne? A'a, James ya faɗa. Ya ƙi sauke kallon shi daga kan mai baƙin kayan nan. Ya ce, wace ce wata mai baƙin kaya fuskarta kullum a rufe? Dr. Hisham ya ce, wai Safara'u kake nufi? Mai shara ce, inda ka ganta haka take tun farkon zuwanta asibitin nan ba ta da shiga sai wannan shigar. Me ta yi maka haka? Ajiyar zuciya James ya sauke yana mai gamsuwa da bayanin Dr. Hisham saboda ganin wata ta zo ta miƙo mata doguwar tsintsiyar nan ta shara. Shi kenan babu damuwa kawai. Dama na yi wani tunani ne a kanta amma yanzu na gamsu. Kashe wayar yayi yana ɗan shafa kanshi tare da murza ɗan gemun shi kai tsaye kuma ya wuce zuwa inda ya faka motar shi. Cikin damuwa da neman agaji Saifullahi yake duban Yadikko. Ita kam sam bata bari idanunta sun kalli cikin idanun shi ba. A hankali ya ce, Yadikko, ya kuke? Ya muka ji da ƙarin haƙuri? Alhamdulillah Saifullahi, ya wajen iyayen naka? Suna lafiya. Ya faɗa yana haɗiye wani abu da ya tsaya mishi a maƙoshi. Tun ranar da ya san cewa Yadikko ba za ta gaya masa inda Farin take ba, sai ya shiga bincike da kanshi. Har ta kai da ya gano cewa Barista Benja ya san inda Farin take, kuma tana ƙarƙashin kulawarsa. Hakan ya sa Saifullahi cikin wani irin tashin hankali da wani banzan tunani mara ma'ana da tushe. Domin ya san abin da yake tunani a kan Farin da Benja abu ne mara yiwuwa mai kuma matuƙar wahala. Tunani ne mara kan gado, to amma da ke zuciyar soyayya ce da shi, sai hakan ya kasa samar masa da nutsuwa. Har yanzu tunanin rashin yiwuwar hakan ya kasa sama wa zuciyar shi nutsuwa. Wani irin fargaba da tashin hankali yake ji duk lokacin da ya tuna cewa Benja yana tare da Farin, duk da cewa har yanzu bai san takamaiman inda aka ɓoye Farin ɗin ba. Amma dai zuciyar shi na ba shi cewa Benja ne komai nata a yanzun. Sai ya dinga jin wani irin saboda ko ba komai yanzu ya san cewa Yadikko ta fi amincewa da Barista Benja a kan shi. Ta fi karkata da bawa Benja amanna a kan kowa in dai a ɓangaren rayuwar Farin ne.
To me ya sa haka kenan? Tambaya ce wadda ta addabi zuciyarshi tun lokacin da ya gano hakan a tare da yadda kai har ma da Dada da makusantan Farin ɗin wanda suke tare da ita a halin yanzun. Ya Dikko ce ta katse mashi tunani da cewa, Saifullahi, ya kamata ka mai da kai kan aikinka. Na ga ka kasa samun nutsuwa, duk ka damu kanka, ka rame. Bayan na sanar da kai cewa ka kwantar da hankalinka, Farin tana nan lafiya, cikin ƙarƙashin kulawa ta musamman. Ta ƙarasa maganar cikin kwantar da murya, Ya Dikko, in dai ba ɗora idanuna na yi a kan Farin ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. In dai ba tabbatarwa na yi zan samu Farin ba, damuwa ba za ta taɓa yin nesa da ni ba. Wallahi Ya Dikko, in dai ban kasance miji a guri Farin ba, ba na jin ni ma zan ci gaba da wanzuwa a duniyar nan tare da cikakken hankali. Domin Farin ita ce duniyata, ita ce komai nawa. Tana da matuƙar muhimmanci cikin duniyata domin kasance min wani sanadi na haske wanda ban yi tunanin zan same shi ba. Shiriya ta zo min a sanadin haɗuwa da Farin. Ya Dikko, ki taimake ni ki ba ni auren Farin. Zan kasance tare da ita a cikin kowane yanayi, cikin kowane hali, cikin kowane tsanani. Zan kula da ita tamkar ƙwan da shi kaɗai ya ragowa a duniya. Zan sadaukar da rayuwata a kanta. Duk wani farin cikinta. Dada da ke shigowa falon har ta zauna bai san ta shigo ba. Ta ce, Saifullahi, ka yi gaggawar adana kalamanka. Ka bari sai sun zo a gaɓar da ya kamata ka furta su, sai ka furta. Amma kai ma ka san ba zai yiwu mu kuma sanya rayuwar Farin cikin wani ƙuncin ba. Auren Farin ba zai kasance a haka ba. Akwai wani babban al'amari cikin auren Farin da ma mijin da zai kasance nata. Haɗa hannuwanta ta yi guri ɗaya, ƙwalla cike tab da idanunta. Ta ce, Saifullahi, don Allah ina roƙonka da ka bar wannan magana. Don kuwa Ubangiji ya riga ya ƙaddara mijin Farin, kuma cikin ikonsa da buwayarsa ya fuwace min ganinsa cikin mafarkina. Ina roƙonka kar ka saka kanka cikin al'amarin Ubangiji. Ta gama faɗin haka ta tashi ta bar falon cikin sassarfa. Duk wani jini da ruwa da ke gudana cikin jikin ɗan adam to sai da ya daskare a jikin Saifullahi. Rufe idanunsa ya yi yana son fuskantar inda maganganun Dada suka nufa. Amma har tsawon wasu mintuna bai gano komai ba, face kalmarta ta cewa ba shi ne mijin Farin ba, wani ne daban. To idan ba shi ba ne, waye? Miƙewa Ya Dikko ta yi kana ta dube shi duban da ya kasa fahimtar inda ya dosa. Ta ce, ka yi haƙuri Saifullahi, matar mutum kabarinsa. Babu abin da zai sauya daga yadda Allah ya ƙaddaro shi. Ɗaki ta wuce ta bar Saifullahi cikin kasa tantance duniyoyin da yake ciki baya ga wadda Dada da Ya Dikko suka jefa shi. Bai san adadin mintunan da ya share a wajen ba sai muryar Jamila da ya tsinkaya a kan shi. Tana cewa, Saifullahi, gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai ɓata. Soyayya gaskiya ce amma haƙuri magani ne. Wani lokacin muna sa wa zuciyoyinmu son abin da ba shi da amfani a gare mu. Idanunmu suka rufe a kan son zuciyarmu. Duk lokacin da bawa ya tsinci rayuwarshi kamar yadda tamu ta zo, kamata ya yi ya nemi zaɓin Allah. Amma rashin cikakken ilimi da gata sai su saka mu kasa hangen gaskiya. Ka ƙaddara cewa Farin ba alheri ce ga rayuwarka ba. Ka yi kuma addu'a a kan zaɓin Allah sai ka ga komai ya zo maka cikin sauƙi, kamar dai yadda ta kasance da ni. Da misalin ƙarfe 3 na daren ranar Asabar, wadda ta yi daidai da kwana 30 da mutuwar Abban Tsakiya. Garin ya yi shiru haka cikin unguwanni da gidaje ko'ina ba ka jin motsin komai. Saboda a daidai wannan lokacin kowa yana kwance don hutawa kamar yadda aka sani cewa dare mahutar bawa. Sai dai kuma ga mutane masu wayo, bayin Allah masu neman kusanci da Ubangiji, sam su ba sa bacci a wannan lokaci sai neman kusanci da dacewa wajen Ubangiji. Dada da Ya Dikko suna ɗaya daga cikin waɗannan mutane, haka kuma Adda Batul ita ma tana daga cikinsu saboda koyarwa ce da suka yi wa yaransu tun ba su san kansu ba. Tun da ta shafa addu'ar take zaune kamar wadda aka riƙe a gurin. Dubanta ta kai kan Farin da ke bacci hankali kwance. Kasancewa Yaya Alkasim baya gari shi ya sa sai ta taho su kwana da Farin a ɗakin da take. Tashi ta yi ta naɗe abin sallah kana ta nufo ƙofa. Ta nufi ƙofa don zuwa duba yaranta a ɗakinsu. Don wannan ma al'ada ce ta gidansu wadda suka koye ta wajen Dada.
Tana fita har za ta shiga ɗakin su Fadil sai ta ɗan dakata saboda wani ƙaƙƙarfan motsi da ta ji kuma ya ja hankalinta matuƙa. Fasa shiga ɗakin ta yi, sai kawai ta kunna wuta ta nemi waje ta zauna a cikin falo. Duk da cewa ta san ko'ina nasa a rufe yake, amma hakan bai hana ta jin muguwar faɗuwar gaba ba. Saboda tabbas wannan motsin da take ji ba na ɓera ko wani abun dawa ba ne. Na mutum ne, mutum ɗin ma ba ɗaya ba. Wayarta da ke hannunta ta yi sauri ta kunna, a fakaice ta tura wa Benja saƙo. "Ina ga fa ba lafiya, an shigo mana." Abin da ta tura masa kenan tana ɗago kan ta ci karo da mutum a ƙofar ɗakin Farin. Kafin ta yi wani yunƙuri ta ji an rufe mata baki daga bayanta. Wanda ya rufe mata bakin ne ya yi saurin cewa na bakin ƙofar, "Shiga ka aikata ka zo mu wuce." Jin hakan ya sa Adda Batul ta fara mutsu-mutsu don ta san tabbas Farin suke nufi. Ba ta samu damar ƙwatar kanta ba ɗayan ya afka ɗakin Farin wadda ke bacci hankali kwance. Kamar an ce buɗe idanunki, haka ta buɗe su tarwai a kan wannan da ya yi sauri ya shigo ɗin. Da sauri ta miƙe tana ja baya a hankalinta don hankalinta ya bata cewa ba mutumin kirki ba ne kuma ba alkhairi ne ya kawo shi ba. Mahaukaci. Abin da ta fara furtawa kenan, "Ni ne mahaukaci? Yanzun kuwa za ki ga salon hauka, don wallahi ba zan bar wannan lagwadar ba. Ko zan aika ki sai na ɗana." Ya faɗa yana kwance mazugin wandonsa kamar ta san me yake shirin yi mata. Ai tuni ta yi wani tsalle ta dira a ƙofar toilet. Ganin tana neman suɓuce masa ya sa shi fasa waccan niyyar tasa, ya ɗauko wuƙarsa ya nufe ta gadan-gadan. Da ƙarfi aka danno ƙofar falon tare da shigowa. Barista Benja ne fuskar nan tamkar an yi aman wuta a kanta. Saurayin da ke riƙe da Adda Batul ne ya saurin sakinta tare da cewa, "Na cikin, ka yi ta kanka." Wurgi ya yi da Adda Batul kana ya shammaci Barista Benja da hankalinsa ke kan ɗakin Farin. Wanda ban da hakan da tabbas Benja sai ya kama gayen nan. Shi ma na cikin ɗakin bai yi wata wata ba ya fito ya arce da matsiyacin gudu. Suka bar falon da gidan gaba ɗaya. Wani kallo Benja ya bi hanyar da suka bi da shi, idanun shi kamar gauta. Da sauri suka faɗa ɗakin Farin shi da Adda Batul. Kukanta suka ji a toilet, da azama Barista Benja ya buɗe toilet ɗin. Ihu za ta saka ta gan shi, sai kawai ta faɗa jikin shi tana wani irin kuka mai amo da wani na salo na tsananin tausayi da sarewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.